Haka zalika dai a wasu rahotanni da muke samowa, wai Bello Turji shi ma yayi magana akan cewa zai iya tsayawa Najeriya. Haka zalika dai kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon nan, za ku ga yadda malamin shahararren addinin musulunci daga yankin jihar Sokoto inda ya fito ya nuna ɓacin ransa da kuma wasu tone-tonen asiri, wanda malamin ya jima dama yana maganganu akan irin ta'addanci da kuma irin yadda ake kashe 'yan arewa, amma an gaza zuwa a ɗauki mataki. Ga kiristoci sun iya tura nasu domin a ɗauke musu ɗauki, amma kuma musulmai har yanzu shiru kake ji. Sai dai masu sauraro, muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin kalaman da malamin addinin musulunci na wato Sheikh Murtala Bello Asar Sokoto yake akan kalaman da Donald Trump yayi na kawo Najeriya hari. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Abubuwa da ka faruwa, musamman ƙasa ta ruɗe, ana ta hankalin mutane ya tashi, wallahi sai ka yi mamaki. Sai mutane su mance irin wa'idi da Allah ya yi ta jama al'ummar musulmi kunne cewa su nisanci zalunci. In sun kai zalunci, Allah bai jinkirin zalunci. Don Allah, zaluncin da manyan shugabannin Najeriya kai ba shi ne ya kama su ba. Da haka ya ga Amerika tana nan ta samu musulunci gaba, sai mu ce yanzu na Amerika ta samu musulunci gaba. Mu da ma Allah ya faɗa mana maƙiyan mu ne. Allah ya yi ta maimaita mana: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Kar ku riƙe Yahudawa da nasara majibinta al'amari, masoyanku. Allah ya ce sashen su majibinta lamarin sashe na. Mu da ma Allah ya faɗa mana magana cewa Amerika ta samu musulunci, a'a, ta dai sawo ku gaba. Wato zalunci na dama in ka saba ma Allah, sai Allah ya haɗa ka da wanda bai san shi ba. Ku diba yadda magana ɗaya Donald Trump, kafirin Allah, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin Allah yayi, amma sun ruɗe, hankalinsu ya tashi. Kun san tashi hankalinsu shine sun san cewa suna da dukiyoyi America, don haka za a hana musu biza shiga America. Sannan wallahi daga cikin abin da ya jawo kiristoci sun kai wannan abin shine sakaci na manyan arewa. To ni illa in kiristoci sun taimaki yan uwansu sun haɗu ana kashe su. Ai kowa ya san arewacin Najeriya sai an kashe musulmi 100 sannan a kashe kirista uku, amma su ukun nan sun damu da su, shi yasa sun ka nemi yan uwansu makiya musulunci cewa ku taimaka mana, ana yi mana kashin gila arewacin Najeriya. Mu ina manyan mu? Babu wani babba ko ɗan siyasa ko wani mai kuɗi wanda zaka shiga shahi ne a Facebook ko Twitter kaga ya ɗauki gawawwaki da an ka kashe mutane Zamfara ko Sokoto ko Kaduna ko Kebbi ko Neja ya yi postin cewa ga halin da muke ciki. Mafi yawa ma musu suka cewa ana kashe mutane. Mu da hitowa muna cewa ana wa musulman arewacin Najeriya kashi na da gangan, mafi yawan manyan arewacin Najeriya kiyayya suke da abin. Don Allah, wannan haka ko haka ba? Ina sarakunan ku na addinin musulunci? Ina ƙungiyoyin ku na addini? Ina Nasarar Islam? Ina na Kwallo? Ina Izalar Jos? Ina Izalar Kaduna? Ana kashe mutane ko ba a kashewa? Kwana nawa an kai wani shugaban Izala ya ce shi bai ga matsalar tsaro ba tabi wannan ta faru ko ta faru ba? To in kiristoci sun taimaki yan uwansu sun ce ana kashe, me Allah ya su? In kan laifin kiristoci, wallahi sai in wawa haƙi. Saboda ni, saboda ka'ida ta ku kun hita batun naku, ba ku damu da naku ba, su ko sun je sun nemi a taimaka musu. Abin da ya kamata ku sani cewa daga cikin abin da ya ba da dama kiristoci sun ka samu wannan ƙofa shine ƙyale yan ta'adda arewacin Najeriya da manya-manyan makamai a taro su a ce sulhu za a yi. Sai sun ka rinka ɗaukar waɗannan videos suna turawa, tunda in ma an kashe kirista sai dai ka ce Benue ko Plateau ko sauran wasu jihohi, kuma ko can ɗin za ka ga abin da aka kashewa na mutanen mu ya fi waɗanda aka kashewa na mutanen su. Amma wallahi su suna jibintar lamarin ƴan uwansu. Kuma ita wannan gwamnatin wani taɓa addinin musulunci, abin baƙin ciki, shi wannan shugaban ƙasar da kiristoci sun kawo wannan butulcin, tashi ya tafi ya rantsar da fafuroma, ya ɗibi dukiyar Najeriya da shi an karantar da fafuroma. Ga abin da wallahi duk wanda ya ƙi addini ne sai Allah ya kunyata shi. Mu abin da muka roƙo Allah shi ba America sa'a ku. Allah ya sa duk dukiyar da kun ka tara America, Allah ya sa ta riƙe su, Allah ya sa ta kare ku. Dama haka Allah kai ya jibinta wani azzalumi akan wani azzalumi. Abin da suke yi, in sun ɗauki mallami wawa sai su buga mai waya akan makallahu an sawo addinin musulunci gaba fa, ya kamata ku ta sai ga mallami na ta buɗe idanu America ta to wai kai yanzu kai da ka karanta Qur'ani kai aka ce ma an sawo musulunci gaba. Wallahi dama maƙiyan musulunci na maƙiyan annabi na, kuma sun ka zo sun ka jibince su, ba su da waɗanda suke ganin girma irin su. To amma abin da ya kamata ku sani, an ce ana wa kiristoci kashin kiyashi arewacin Najeriya, kuma suwa sun ka ce sai sun ka ce musulmi kai musu. To don Allah abin tambaya, cewa an kai gwamnatin tarayya Su ci an kai gwamnatin jihohi ka kashe su. Me an ka ce ashe akwai wasu 'yan ta'adda arewacin Najeriya da aka gani an ɗarme magindi. Kuma ku ji abin mamaki, ni wallahi abin da na ɗauka barazanar Amerika wani sababi na Allah ya kawo ma mutanen arewa don su samu taimako. Don wannan barazana, ko gwamnatin Najeriya ta so ko taƙi, yanzu dole ta yaƙi 'yan ta'adda, dole ta tashi ta yaƙi 'yan ta'adda. Ko ka ji ko ka so, wallahi 'yan Boko Haram da sunan musulunci an ka yaƙe mu da su. Ko ka ji ko ka so, ISIS da sunan musulunci, su Bello Turji da an ɗarme magindi, wasu manyan 'yan siyasa ka ta ƙoƙari ƙarƙashin ƙasa ka aka kashe su Bello Turji. Amma wallahi in ka kashe ɗan ta'adda sai garin da yayi ma ya zama. Ku to ku bincika wai ina wanda ya kashe Halilu Sububu. Ku to ku bincika wai ina wanda ya kashe Halilu Sububu, ina yake sojan da ya kashe Halilu Sububu? Ku to ku bincika. Akwai dan arewa da yake fafatuka wurin kashe 'yan ta'adda, matsala ta faru, kun san shi, Abba Kyari, wanda yana ƙoƙari wurin kashe 'yan ta'adda, yana kama su, yana komi. Amma ku ku gani har yanzu amsa ce ta gagara. Amma abin da yake son ku lura, abin da ka faruwa Katsina, Zamfara, Sokoto ne yanzu, ku ji shekaran jiya mataimakin shugaban majalisa an ka zo an ka ɗauka Kebbi. Amma kwana nawa da gwamna ya taho yana buɗe idanu wai babu kan na yan gudun hijira Kebbi. Me yake sun ya nuna? Yana sun ya nuna yadda ake maganar matsalar tsaro Kebbi babu ta. Don Allah, irin waɗannan sun zalunce ko su zalunce mu ba? To abin mamaki, shi wannan da an ka ɗauka mataimakin shugaban majalisa, tsakanin gida ne da police station titi ɗaya raba. In ka ɗau duci ka jefa, yana kai police station da gida ne. Amma kusa abin mamaki, ita police station ɗin da an nan ba gudu wadda a kusa da gidan wannan mataimakin shugaban majalisa, wallahi ba su da mota guda da za su iya kai hari ko a kawo musu hari su kare kansu da ita. Motar da aka gare su ta yi wata 6 injiminta ya buga, tana nan a ji matsayin hoto. Kuma duk wata kowace jiha arewacin Najeriya ana ba su kuɗin tsaro. Don Allah, waɗanda in ba mu ce Allah ya kare su, ni za mu cewa. Muna roƙon Allah ya isa matalakawa arewacin Najeriya wanda kun ka zalunce mu. Muna roƙon Allah ya hisa matalakawa haƙƙin su. Muna roƙon Allah, Amerika da masu goyon bayan Amerika, muna roƙon Allah ya kare su. Muna roƙon Allah, kura ɗan kanzagin Amerika da kun ka kai dukiya Amerika taskata ta bayin Allah, muna roƙon Allah ya kare dukiyar nan. Shi da wani abibi ke ce Allah tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynu Allah lam tanami.
Allahu akbar.
La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sai da kake da iko. An ba ku dama, ku duba irin yadda an ka cuci mutane, an ka ɗora ɗauko 'yan ta'adda da makamansu, a ce an yi sulhu da su, su koma daji. To bakin cikin da akwai, wallahi sanadiyar wannan sulhu da an ka ce an yi da 'yan ta'adda, sai an ka ba su dama, kuɗin da sun ka tara sun ka rinka shigowa gari suna sayan mashi shukka cikin kwalaye da makamai. In sun tafi babu jami'in tsaron da ka tare su, saboda ni an ba da oda cewa an yi sulhu. Yanzu suna nan sun shirya, yanzu ku za su fara kashi duk da kun ga sun fara ɗaukan manya. Muna roƙon Allah shi isan muna gare ku. Da haka la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe ne yana koma zuwa ga dana sani. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun, idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana falke, yad'u alayka, yana mugunyar addu'a gare ka, wa ainullahi lam tanami, ijjar Allah ba ta bacci. Yau duk wani gagarumin barawo arewacin Najeriya, wallahi da ijiya guda ya haƙwana nisa. Sun yi tsoron Barack Obama, sun yi tsoron Donald Trump da Allah. Wato Donald Trump ɗin nan sai Allah ya zo musu shi ya samu ku tsoro ne. Kai mumini, wallahi kana da sika da Allah cewa Allah zai taimake ka, kuma ka san duk makircin da an ka shirya ba zai tasiri akan ka ba. Amma ku diba yadda waɗannan sun ka zama mahaukata, sun ka gigice, sun hijin tsoron maganar shugaban ƙasar Amerika da Allah da ya aiko manzon Allah. Allah ya yi ta cewa ka ai zalunci, manzon Allah ya yi ta wa'idi, wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Amma ƙarshe su yi zaluncin kuma sai su ɗauki hayar wasu waɗanda za su don Allah yanzu ya kamata malamin addini ya kare waɗannan azzalumai. Akwai babba da yake riƙe da ma'aikata ta tsaro, wallahi haka yasa an ka kawo mai hotuna na yan ta'addar da mafi yawansu suna raye, wai ya ɗora nuna su duk sun kashe su. Shi ya san ƙarya ya kai, mata ne sun san ƙarya shi kai, ƴan uwa ne sun san ƙarya ya kai. Kuma ka samu malamin addini wallahi yawa taimakon addinin musulunci, abin da ake taimakon addinin musulunci, barawo ya sato ya samu naira 200,000 ko 500,000 ya ba malami, kawai malami ya ce mu ba mu ga mai taimakon addini irin wannan ba. Wallahi wannan cin amana addini na. Mu abin da muka ce, duk wanda ya zalunci mutanen arewa Allah ka kare shi, duk wanda ya zalunci mutanen arewa Allah ka kare shi. Haka duk wanda ya ce muku America ta ce ana ta'addanci arewacin Najeriya, suka ce gaskiya America ta faɗi ana ta'addanci arewacin Najeriya. Amma wa ake wa ta'addanci? Mu musulmi mu ake wa ta'addanci. Wallahi in an kashe mutum 100 zaka cimma mutum 95 musulmi na, Mutum biyar da a kiristoci, su kiristoci sun kai kokensu inda ƴan uwansu waɗanda ka taimaka musu. Mu ba mu da wani wanda ka iya hitowa ya magana a madadin mu. Kullum ruha ruha suka yi, ana ta kashe mu. In kana son ka kashe banza, ka kashe bahaushen arewacin Najeriya. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗa adadin da aka kashe Zamfara, ko gwamnatin tarayya ba ta faɗan adadin da aka kashe gabacin Sokoto, ko ita ba ta faɗan wanda aka kashe Kebbi, haka Katsina. Haka Allah sai ya ce mai ni zaka ce? Sai ya ce shekara ta 7 ban yi noma ba, amma bana na yi noma. Kuma wallahi nan suna kashe mutane fa, amma ana nan ana yaɗa ma duniya. Kai kun san an kai yanzu 'yan siyasa ka ɗaukar malamin addini ya zo ya musu magana da 'yan social media cewa ga abin da aka son a kare. Lalacewa ta yi lalacewa ko ba ta yi lalacewa ba? To muna roƙon Allah, Allah ga gwamnatin Bola Tinubu nan, in tana nufin ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka taimake ta. Ya Allah, in ba ta nufin ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kare ta.
Masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan kai tsaye daga bakin shahararren malamin addinin musulunci wato Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto, kun da ji irin kalaman da ya yi akan yunkurin Amurka na kawo ƙasar ta Najeriya hari. A kuma zalika dai, a gefe guda ƙungiyar kare haƙƙin musulunci ta MURIC ta yi kata-kata da gwamnatin Amurka bisa kira da ta yi na soke tsarin shari'a. Haka kuma ƙungiyar MURIC ta bayyana damuwa kan barazanar kakaɓa wa gwamnoni Arewa 12 takunkumi da Amurka ta yi. MURIC ta zargi Amurka da shirin daƙile shari'ar musulunci a ƙasar ta Najeriya. Hakan na cikin wata sanarwa da daraktan gudanarwa na MURIC, Farfesa Ishaq Akintola, ya fitar a jiya Alhamis 6 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025, kamar da gidan jaridar Leadership ta rawaito, Gilo 24 TV suka samu rahoton. Akintola ya ce kalaman da suka fito daga Amurka babu adalci ko kaɗan a ciki, sun saba dimokuraɗiyya kuma suna iya tayar da rikici a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya zargi wasu 'yan majalisar Amurka da ƙoƙarin tilasta tsarin rayuwar Amurkawa ga musulmai a duniya, ciki har da ƙasar ta Najeriya. Akintola ya bayyana cewa an kafa shari'a ne bisa ƙa'idar dimokuraɗiyya da amincewar mafi rinjayen jama'a a jihohi da ake amfani da ita. Farfesan ya jaddada cewa majalisun dokoki na jihohin da ke amfani da shari'a ne suka amince da ita bayan bin dokan matakan da doka ta tanada. Don haka duk wani yunƙuri daga ƙasar waje na soke ta yana nufin tsoma baki cikin harkokin cikin gida da kuma take dokokin ƙasa da ƙasa. Ya ce wannan matakin zai lalata ka'idar dimokuraɗiyya, ya tauye 'yancin magana da 'yancin addini. Haka kuma MURIC ta yi tir da barazanar da aka yi wa gwamnonin Arewa 12, tana cewa an zaɓe su a sahihan tsarin zaɓe mai gaskiya da amincewar ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar ta nemi 'yan majalisar Amurka su bar dimokuraɗiyyar Najeriya ta ci gaba, tana mai jaddada cewa shari'a zaɓin musulman Najeriya ne, kuma duk wani ƙoƙari na takura musu ko tsoratar da gwamnoni a Arewa ba zai ƙaru ba. Ya ce su ne halattattun shugabannin jihohinsu, barazanar Amurka ga waɗannan gwamnoni abin ƙi ne da kuma take tsarin zaɓen Najeriya da mutuncin al'adun arewacin ƙasar. MURIC ta zargi gwamnatin Tinubu da fifita Kiristoci. A baya mun kawo muku cewa ƙungiyar kare haƙƙin musulmai MURIC ta zargi gwamnatin tarayya da nuna bambanci a harkar jigilar fasinjoji kyauta yayin bukukuwan addini. A yanzu dai, a daidai lokacin da kalaman shugaban Amurka Donald Trump abubuwa da ke ci gaba da ƙara tsamari a Najeriya, wanda hakan ya tilasta wa wasu da dama daga cikin 'yan Najeriya tofa albarkacin bakin su. Sai dai wasu muna ganin cewa kamar fa maganganun da Donald Trump ya yi, hakan zai iya haifar da ɗa mai ido a arewacin Najeriya, domin yanzu ya zama dole gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta tashi tsaye domin ta tabbatar da cewa ta kare rayukan al'umma. Wani jigo a jam'iyyar APC wadda kira da suna Adamu Garba ya goyi bayan ikirarin shugaban Amurka Donald Trump cewa ana gudanar da kisan ƙare dangi a Najeriya. Adamu Garba ya ce idan aka yi la'akari da yawan rayukan da aka rasa a hararen da ake kaiwa a faɗin ƙasar ta Najeriya, za a iya cewa lamarin ya kai matsayin kisan kiyashi. A yayin wata tattaunawa da Trust TV a ranar Laraba, jigon na APC ya tuna cewa a shekara ta 2014, lokacin da PDP ke mulki, wakilan APC sun kai ziyarar fadar White House domin neman taimako kan abin da suka kira kisan kiyashi ga Kiristoci bayan sace ɗaliban Chibok. Garba ya bayyana cewa dangantakar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka ba sabuwa ba ce, inda ya ambaci sayan makamai na dala miliyan 346 daga Amurka da kuma horar da sojojin Najeriya a can. A cewarsa, Amurka tana da ikon shiga ƙasar da ke fama da ta'addanci bisa tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da ta'addanci.
Ce a cikin wannan yarjejeniyar Amurka na da haƙƙin da ake kira R2P, wato damar shiga wata ƙasa domin kawo ƙarshen ta'addanci, in ji Adamu Garba. Ya ce saboda haka ya kamata Najeriya ta nuna haɗin kai ga Trump domin kawar da 'yan ta'adda maimakon yin watsi da taimakon Amurka. Adamu Garba ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta yi amfani da diflomasiya wajen tattaunawa da Amurka, ba wai ta ƙaryata matsalar gaba ɗaya ba. Matashin ya ce za mu iya faɗa musu su ba mu makamai cikin ƙwarewa, mu kuma tabbatar musu cewa abin da ke faruwa ba wai ya tsaya kan Kiristoci ne kawai ba, har Musulmai ma suna cikin waɗanda abin ya shafa kuma an fi kashe su. Ya ƙara da cewa dubban mutane na mutuwa a ƙauyuka ba tare da wani ya kai musu ɗauki ba, yayin da ake kai musu harare a lokacin da suke barci. Ya ce idan ka yi duba da yawan mutanen da aka kwashe tsawon lokaci ana kashewa a Najeriya, ana bin su har gida ana kashe su, me za ka kira hakan? Wannan dai kisan kiyashi ne. Adamu Garba ya bayyana cewa hararen da ake kaiwa sun hallaka dubban mutane a yankunan arewa maso yamma. Ya ce ƙauyuka da dama a Katsina, Sokoto da Zamfara sun zama kufai gaba ɗaya saboda harare 'yan bindiga, in ji Adamu. Ya kammala da cewa lokaci ya yi da Najeriya za ta amince da gaskiyar lamarin, sannan ta nemi taimako na gaskiya wajen kare rayukan jama'a. Domin ba zai yiwu a ce al'umma ana ta kashe al'umma gwamnati ta yi shiru ba kuma ta ringa magana akan cewa ba abin da ake kashewa a Najeriya. Ya zama dole al'umma su fito su yarda da gaskiya, ko suna so ko ba sa so, domin ba ƙaramin kashe mutane ake a ƙasar ta Najeriya ba. Kuma kazalika matuƙar idan gwamnatin Najeriya za ta amince da wannan al'amari, to tabbas za a iya samar da sauyi a ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika dai 'yan majalisa 31 sun goyi bayan matakin da Amurka ta ɗauka akan Najeriya. 'Yan majalisar dokokin Amurka mutum 31 sun yaba wa shugaban ƙasa Donald Trump bisa sake sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe da ke da babban matsala kan 'yancin addini, wato CPC. 'Yan majalisar sun bayyana wannan mataki a matsayi na jarumta da ɗabi'a, suna mai cewa hakan ya nuna damuwar Trump kan abin da suka kira cin zarafi da kashe Kiristoci a Najeriya. Wannan yabo ya fito ne daga wata sanarwar haɗin gwiwa da ɗan majalisa Robert Aderholt, shugaban House Value Action Team, ya fitar a ranar Talata, kamar yadda Vanguard ta rawaito Gido 24 TV suka samu rahoton. Aderholt ya ce matakin da Trump ya ɗauka ya farfaɗo da muradun Kiristocin Najeriya da kuma tabbatar da Amurka a matsayin ƙasa mai ƙara 'yancin addini a duniya. Ya ce ƙudurin shugaba Trump na kawo ƙarshen kisan Kiristoci a Najeriya da kuma sake sanya ƙasar cikin jerin ƙasashen CPC ya ba wa mutane fatan sabuwar rayuwa, kamar yadda ya ce. Ya ce ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi a Najeriya suna kashe dubban Kiristoci a kowace shekara, don haka ya zama wajibi Amurka ta jagoranci yaƙi da wannan tashin hankali. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Amurka Tom Emmer ya yaba da jarumtar Trump, inda ya ce, Allah ya albarkaci shugaba Trump saboda kare mutanen da ke yin addininsu cikin tsoron Allah. Mun sake samun shugaba wanda baya tsoron yin abin da ya dace. Shugaban jam'iyyar Republican Lisa McClain ta kira kisan da ake a Najeriya da laifi mai girma da abin ƙyama ga ɗan adam. Haka kuma wasu daga cikin 'yan majalisa kamar Josh Brecheen, Mary Miller da Mark Alford suka buƙaci a ƙara tsaurara takunkumi da ɗaukar mataki masu ƙarfi kan Najeriya. A nasa ɓangaren, Chris Smith, shugaban kwamitin harkokin waje na majalisar, ya bayyana matakin a matsayin gyara kuskuren cire Najeriya daga jerin ƙasashen CPC da gwamnatin Joe Biden ta yi a shekara ta 2021, kamar da rahoton ABC News suka ce. To yanzu dai al'amura da dama ne dai suke ci gaba da ƙara tada hankula a Najeriya akan yunƙurin Trump